Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. A yau ake cewa yau Laraba ko mahaifiyar Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ta cika shekara guda da rasuwa. Allah ya jikanta. Shi ma Sarki Ado, Allah ya gafarta masa, Allah ya jikan dan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule, Allah ya jikan wazirin Kano, Allah ya musu gafara, Allah ya jikan Shehu Rabi'u da Malam Isiyaka Rabi'u, gidajen nasu gaba ɗaya Allah ya yafe masa. Allah ya jikan Sheikh Mahmudu Salga, Allah ya faranta masa, Allah ka yafe masa. Malam Yusuf na Makwarari, su Malam na Kabara, Malam Mai Hula, Malam Kafunga, babban malami na Madabo, Malam Abdullahi Salga, duk ga sunan, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, ya kai rama cikin kabarinsu. Malamin mu, malamin dare na ainihin Gabari, Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين.
An wuce nan ba?
نعم.
An wuce. Wa inna latanzilu.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي
مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To ina masu son karatun Alƙur'ani? Ga aya. Ina masu ganin girman Alƙur'ani? Ina waɗanda suka mai da Alƙur'ani suka sa shi a gabansu? Wanda ya sa ƙur'ani a gaba zai maka jagora zuwa gidan aljanna. Wanda ya mai da ƙur'ani bayansa zai kora shi zuwa wutar jahannama. Kuma duk abin da za ka karanta bai kai abin da ya fito daga Allah ba, shine wannan littafi nasa mai albarka. Shi yasa shi Alƙur'ani Allah ya riga ya kiyaye shi da kansa, bai ba wani ajiyarsa ba, bai ba wani ya tsare shi ba. Yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da Alƙur'ani, mu ne kuma za mu kiyaye shi. Allah ne ke kiwon Alƙur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamina. Shi wannan Alƙur'ani da Annabi Muhammad ya zo da shi daga Allah yake, ubangijin talikai. Ya sauka nan sama a hankali a hankali, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, har aya ƙarshe ta sauka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai da yawa sun gaya mana cewa lokacin da iza ja'a nasarullahi ta sauka, mutane suna ta murna. Daga cikin sahabbai akwai wanda sun da kai yana kuka, ya ce ayan nan tana nunawa Annabi ya kusa ya ban kwana da mu, tunda an ce idza jaa nasrullahi wal fatahu, to akwai magana a gaba. To shi Alqur'ani, da mutane za su tsaya a yi aiki da Alƙur'ani, duk rigingimin duniya, ba za a ce ba za a yi rigima ba, za a yi, amma za ta zo da sauƙi, za ta zo da sauƙi. Alƙur'ani ya nuna wanda ya kashe da gangan ba gaira ba dalili, shi ma a kashe shi. Wanda ya cire haƙori, shi ma a cire man nasa.
Wanda ya yanke kunne shi ma yanke mar. Da ana hukunci da littafin Allah, da yawa alƙalai da sun huta. Domin wani idan zai yi ce kai wallahi kana yi kashe ka za su yi, sai ya bari. Ai kowa yana son ransa. Wallahi kana cire masa haƙori sai an cire naka, kana naushinsa aka cire mar ido sai an cire maka ido, don gara ma ka sani. Kun ga da aka taso ba za a yi shari'ar, alhamdulillah, za a gafara lakum, za a yi shari'ar musulunci. Mu shari'a muke so, mu shari'a muke so. Ashe duk tasha ce. Masu shan shari'a daban, wanda kuma ya mai da shari'ar wasa daban. Mu shari'a muke so, mu wallahi. A bayan gidana waɗansu mutu daga Badawa, aka wuce ta ƙofar gidana, akwai ɗan fili haka na masallacin Juma'a kafin a kewaye shi. Ashe sun je sun faffasa kantin wani inyamuri, aka kwaso giya, aka zo aka sha a filin. Wanda ya sha ɗin ya ce, na sanar da ku daga yau na ƙaddamar da shari'a. A buge ai wasa aka mai da abin. A lokacin da aka ce an ƙaddamar da shari'a, matan da ba musulmi ba a nan garin duk sun sayi hijabi. Hijabi sai da ya ƙare. A kwana biyu suka ga au, to ga hajiya ma tsirara, balle ni. Abin sai ya zama wasan yara. Amma lokacin da ake magana shari'ar nan, duk duniya hankalinta ya tashi, duk satellite na duniya yana Kano. Amma Allah da ya ko har aka yi taron a filin nan aka gama, ko ƙwarza ne wani bai yi ba, sai dai waɗanda suka suma saboda zafi da wahala. Amma ko sata, turawan da suka zo daga waje da a gidan rediyo suka zauna suna jiran me zai faru. Ba abin da ya faru, saboda akwai mutanen kirki a wajen, akwai wanda suka zo don girman Allah a wajen. To Allah yana ƙyale marasa kirki don masu kirki. Allah yana ƙyale waɗanda ba su sallah don masallata, yana ƙyale waɗanda ba su yin azumi don masu yin azumi. Saboda haka wa innahu latanzil rabbil alamin. Wannan Qur'ani nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibrilu alaihi salam shine ya saukar da wannan Alqur'ani, shine amintaccen Allah, muta'in samma aminu, wa ma sahibikum bi majnun ala qalbika. Wato Allah ya saukar da wannan Qur'ani wanda mala'ika Jibril ya zo da shi, litakuna minal munzirina, don ka zama daga cikin masu gargaɗi da Alƙur'ani, kana tsawatarwa bilisanin arabiyyin mubin, kuma da harshen Larabci. To Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da yawa. Idan za ka karanta Alƙur'ani, ka karanta Ƙur'ani da kyakkyawan niyya, Allah ya baka lada. Ka karanta Ƙur'ani a gida ko a waje ko cikin jama'a ko a masallacinka don girman Allah. Kada ka karanta Alƙur'ani don mutanen anguwa su ce ka iya. Kada ka karanta Alƙur'ani don masu bin ka sallah su ce babu kamar ka. Kai gudun riya. Idan riya ta shigo, domin shaidan ba abin da yake so illa ya zo inda ake aikin alkhairi ya juya shi ya mai da shi na riya, don a faɗa a je a faɗa, don a ji a je a jiyar. Allah yana cewa man kana yuridu harsal akhirati nazil lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsal dunya nutihi minha amma wa ma lahu fil akhirati min nasib. Ko Qur'an ko ta fassarar nan zaka yi, kace bari kai ta gwalangwaso dan ka burge, ko fatawa zaka bayar, bari ka ba da fatawa dan ka burge, a ce duk unguwar ba wanda ya sai ba da wannan fatawa sai kai. Allah ya ce to za mu baka in a duniya ne, amma fa in alƙiyama ta tsaya ba za ka samu rabo ba. Alƙur'ani ya sake gaya mana don kar ka ɗauka wai duk mai karatun Ƙur'ani ne zai tsira. A'a, man kana yuridu al'ajilata aljanna lahu fiha ma nasha'u.
Duk mai neman duniya da karatu, duniya kake nema da karatun, a ce babu kamarka, a ce kai ne wani, kana gaban masu mulki, kana gaban sarakai, kana gaban 'yan kasuwa, kana gaban jahilai, kana gaban malamai don ka yi jayayya da su. Allah ya ce zan kakkauta in baka, amma fa a lahira baka da komai, don gara ma ka sani. Abi Huraira a wani hadisi wanda Imam Abu Dawuda ya ruwaito, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah, wanda ya nemi ilimi, ilimin da in an neme shi yaddar Allah ake nema da ilimin. Duk wanda ya nemi wannan ilimi, Allah idosa da ilimin, yana ne kwaɗayin neman yaddar Allah. Amma la ya ta'allamuhu illa liyusiba fi bihi ardan min a'radid dunya lam yajid arfal janna. Ashe karatun da kake yi, a'a, kana jiyar da mutane ne. Ka iya karatun Qur'ani, ka iya fassara, ka iya tajawidi, ka san mantiki, ka san kaza, ka san kaza, so kake ka burge, ka nuna isa da bajinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba, ba magana shiga aljanna ma tukunna. Imam Abu Dauda ya ruwaito wannan. Sannan a wani hadisi Imam Turmudi, hadisin Ka'ab dan Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Huzaifata da Ka'ab dan Malik, Allah ya kara musu yadda, wanda ya nemi ilimi, duk wanda ya nemi ilimi don ya yi fito na fito da wawayen mutane, wai za ka yi fito na fito kai ne wane tare da su, ko kuma don ya juyo da hankulan mutane zuwa gare shi, a ce kai ai karatu sai wani. A'a, ba mutane ne suka taho ba kai ka kira su ba, a'a, Allah ne kawo su. A'a, kira kake don su zo su ganka kai ne, ko kuma don ya yi jayayya. Abin da ya iya kenan kawai, don ya yi jayayya ko don ya juyo da fuskokin mutane zuwa gare shi. Annabi ya ce fal ya tabawwa a maq'adahu minan nari, ya nemi inda a cikin wutar jahannama kai da kanka zaka nuna inda zaka zauna. Kun ga maganar aljanna babu ita ba. Wannan kenan. Duk abin da za ka yi na Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka yi shi don girman Allah. Alƙur'ani Allah yana gaya mana alif lam ra, harfa uku, alif lam da ra. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri, shi ma bi izni rabbihim ila siratil azizil hamidi. Qur'ani fitar da mutane yake daga duhu ya kai su cikin haske. Wannan aya da malam ya ja da muke fassarawa yanzu, ga 'yan uwanta da yawa. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ya ce mu ne muka saukar da Alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu ne kuma za mu kiyaye Qur'anin. Shi yasa Allah ne ke kiyaye Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala wannan cikin suratul Hijr, a suratul Nahl wanda muna kusa, Allah yana cewa bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. Qur'ani in ka zo ka ji so ake kai shiru, malamin yana karatun, kila karatu yake zallan karatu, watakila ka san fasarar. Kuma ya kamata yan uwa, ya kamata komi kankanta mu dinga sanin abin da ake faɗa a cikin Alƙur'ani, mu riƙa sanin abin da ake faɗa. Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza.
Nan kuma a cikin Ƙur'anin, a Suratul Furqan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira." In dai Qur'ani bai maka waraka ba, babu abin da zai maka waraka. In dai Qur'ani bai warkar da kai ba, babu abin da zai warkar da kai. Allah sai kuma cewa: "Sad wal qur'ani dhikr." Allah ya rantsuwa da Alqur'ani, amma kai ba da maka ci Alqur'an kuwa? A'a, wanda zai rantsuwa ya rantse da girman Allah. Sannan wannan Qur'ani da Allah ya ba Annabi Muhammadu, muke takama, muke gadara, muke alfahari da shi, babu kamarsa. Allah ya ce: "Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir." Suratul Qamar. Sannan wannan Qur'ani kar mu ɗauke shi wa abin wasa sai shekara. Ba ruwanka da zuwa gurin malami ya zaunar da kai, ko ka zauna ka ɗau karatun Ƙur'ani ya gaya maka aya ɗaya, biyu, uku kafin ka je kasuwa, inda hali ya fassara maka, ka riƙe wannan, gobe ka dawo. Me yasa kake zuwa gurin likita? Ka je gurin likitan haƙori, a watakila tantakwashi ka tauna, tantakwashin ya ce: "A yau fa ba zan tauni ba, saboda haƙorin nan naka fa lokacinsa ya kusa gamawa." Ko ba ka ake bane? Ka je likitan kunne, yaya kunnen kan? Eh, cewa ne ka je likitan kunne. Haka nan kashi, har kwakwalwar nan akwai likitanta. In dai ba za ka ji tsoro ko kunya zuwa gurin likita ba, don me za ka ji kunya zuwa gurin malami ya sanar da kai Allah? Innahu laqur'anun karimun fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharuna tanzilun min rabbil alamin. Wannan ba a taba shi sai da tsarki. Littafin Allah, ba a taba Qur'ani sai da tsarki. Littafin Allah ne. Idan gwamna ko shugaban kasa zai speech, fayil, wani fayil da ake ɗaukowa a sa speech na shugaban kasa ko gwamna na musamman ne, daban yake, na musamman ne. Kujerar da zai zauna shugaban kasa ko gwamna daban take, sai an sa mata likafani, wai don a gane cewa wannan ba ta kowa da kowa ba ce. Sai an gyara ta, an mata farin farin kyalle. Don me? Don a zauna. Ɗan bal da yake na gan kuna duk ga kunan, daga yan Liverpool sai yan Manchester, sai gashi nan dai, sai yan wani ne, ga sunan ɗaya ne, Real Madrid, sai yan duk ga kunan dai na gan ku. Ai kun ga alƙalin bal da rafari da linesman da 'yan kallo, observers, kana taɓa bal da hannu ka ja wa gidanku tara, sai an buga ba mai tarewa. Kana taɓa ta da hannu kusa da gidanku, fanaliti. To a nan ne fa, a nan ne tauhidin goalkeeper da za ka sami irin sadaka bori. An san tauhidin goalkeeper? Ya? A to ai da an bugo ana tare mar. To yanzu za a buga fanaliti ba mai tare mar, sai a zira wa sarauta Allah ido, ko ta shiga ko ya bige. To duk sunan Allah da ya sani sai ya karanta don ya kama. Shine tauhidin goalkeeper. To in dai mai masu duniya za su ce karka kama bal da hannunka, mutum ɗaya aka yadda ya kama ta mai tsarshi ne goalkeeper, yaya za ka ɗau Ƙur'ani ka yi wasa da shi? Na ji wani na ba da fatawa wai mace mai jinin haila ko mai haihuwa wai ta ɗau Ƙur'ani ma gaba ɗaya izu 60. Ku daina irin wannan karatu. Imamu Malik ba abokin wasan ku bane. Ku daina cewa Imamu Malik ya fiye tsanani, ya fiye matsawa. Mai matsawan nan mai ƙaunarka ne, kuma ya fi ka sanin Allah, kuma ya fi ka sanin wannan ayar. To mi hatara, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Qur'ani. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkaruna. Suratul Hashari. Qur'ani. Dan ka sani, shi sa inda malai din gashi nan kuma yana cewa tanzilun min rabbil alamina. To a dai takeice, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya ce wannan Qur'anin mu muka saukar da shi a daren lailatul qadri. To ina mai karatun Qur'ani? Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Suratul Baqara. Waɗanda muka zakke masu da littafi suna karanta Ƙur'ani haƙiƙanin karantawa, waɗannan mutane Allah ya ce sun yi imani da Ƙur'ani. To wannan Ƙur'ani da muke karantawa duk duniya, duk duniya yanzu, duk inda ka buɗe talabijin, radio, Alƙur'ani. To shine Allah yake cewa cikin haƙƙinsa: wai za qara'atal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Kaga za ka karanta Qur'ani, karanta da kyakkyawan niyya, Allah zai sa malaiku su gadin ka. Kana cewa uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir, sai shaitan ya gudu, sai malaiku su zo. Ka karanta da kyakkyawan niyya. Ban san abin da masu, ba zan karyata ba, domin karatu ne ba a gaggawa karyatawa. Yana yiwa baka sani ba ko karatunka bai je gurin ba. Amma wani ya ce in an karanta Ƙur'ani a dalilin mamaci aka ba shi ladan, baya samun ladan. To ni ku yi haƙuri, na fa ce muku watakila karatu na bai kai ba. To amma ina da tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta qul huwallahu ahad ɗaya, ina da lada 1 bisa ukun Alqur'ani ko? Wanda ya karanta qul huwallahu biyu, ina da lada 2 bisa ukun Alqur'ani. Wanda ya karanta qul huwallahu uku, ina da ladan saukar Qur'ani izo 60. To shikenan, sai na ce Allah, wannan qul huwallahu da na karanta na ba aboki na ladan mamman da ya mutu. A nan za ka hana Allah ya karɓa? Nawa ne, ladana ne, Allah na bashi. To a nan ya za a yi? Kai dai Allah baya shawara da kai. Kayana ne da cewa ne kayan nan in na koma gida ka biyo ni zan cire zan baka. A sai a ce haramun ne, sai dai tsirara zan yi ban da komai. To shi ma sai ya ƙyale ni da yana ƙaunata, amma in dai da wani sai ya karɓa. To in ka karanta Ƙur'ani ka ce Allah ka ba wa na ladan, Allah zai bashi. Wai a'a ba dama, wai sai dai ka ce Allah ya ji kan babana, Allah ya masa gafara, Allah ya yafe mar, Allah ka ji kansa, Allah ke masa gafara. Amma ka karanta Qur'ani ka ce ka bai ladan, ba haka ba ne. To ni ban kareta ba, amma dai na san malamai suna ji na. To Allah, ‘yan uwa, a yi ƙoƙari. Innal ladhina yatluna kitaballahi, waɗannan suke karanta littafin Allah, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka dinga ciyar da abin da muka ba su a ɓoye ko a sarari, yarjuna tijaratan lan tabura, suna neman wani babban kasuwanci ne, sun sa jarinsu a babban kamfanin Allah wanda ba a yin asara, kuma zai ƙara musu wai da min fadlihi innahu gafurun shakurun. Allah mai yawan gafara ne, mai kuma godewa aiki ne komai kankantarsa. A sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake karanta Alƙur'ani ya iya karatun ƙur'anin, Yana tare da mala'ikun Allah na gari. Wato kana tare da manyan mala'ikun Allah. Wanda yake karanta ƙur'ani, ƙur'anin yana baka wahala. In ka karanta sai an maimaita maka, in ka karanta sai an maimaita maka. Kaga ina wanda kai kenan ko? Annabi ya ce lahu ajrani, ina da lada biyu. Gwani ya samu ɗaya, mai koyo ina samun wahala wahala ya samu lada biyu. Don Allah ya ƙara jawo ka kai karatun. Mai Allah ya ce can? Inna Allah yuhibbu tawwabina. Sai kuma ya ce me? Allah yana son masu tuba. Kaga in sun yi laifi. Sai kuma ya ce yana son masu tsarki. Wanda bai laifin ba, ana sai aka fara cewa ana son masu tuba. Ka yi laifin kuma ka tuba, Allah yana son ka. To wanda yake karanta alƙur'ani, wannan Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal lazi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kal baitil harib. Wanda babu komai a cikinsa na daga alqur'ani, baka san komai ba, kamar rusasshen gida ne. Rusasshen gida bai ai ba sunansa gida ba, rusasshen gida. Haka in ba komai a cikinka na ƙur'ani. Haka Imamu Turmudi ya ruwaito wannan. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah kuma ya ce, man shagalahu al-Qur'an, wanda karatun Alƙur'ani ya shagalatar da kai ga roƙo, eh ka daga hannun, Allah bani, Allah bani, sai ka tsaya ka ce a ni yau ma ba roƙon zan yi, bari in ta karanta Ƙur'ani. Allah ya ce zan baka abin da ban ba mai roƙo ba. In dai karatun Ƙur'ani ya shagaltar da kai, to zan baka abin da ban ba ma wanda yake roƙo ba. Fadlul kalamin lahi subhanahu wa ta'ala ala sa'iril kalami ka fadlin lahi ta'ala ala khalqihi. Falalar wannan alƙur'anin, falalar wannan alƙur'ani wanda muke karanta shi yanzu ɗin nan akan zantuka kamar falalar Ubangiji ne akan halittarsa. Akwai wanda zai zama kamar Ubangiji? To ba kuma littafin da zai zama kamar ƙur'ani. To ya za a yi wa? Abdullahi dan Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, a wani hadisi na Imam Abu Dawuda da Tirmidhi da Nisa'i, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ce da mai karatun Alƙur'ani, ikra warta warattil kama kunta turattil fi duniya. Wannan sai alƙiyama. Masu karatun Ƙur'ani daban suke. Ko a nan in manya sun taru, akwai na kurkusa, akwai na bibiyu, akwai na tsakiya, akwai na can, akwai yan kallo. To wannan alƙiyama in ta tsaya, za a ce da mai karatun ƙur'ani, ai matattakala ce za a yi maka ta daraja, a ce karanta, karanta ƙur'ani, ka karanta, Allah ce hau, karanta, kar hau, sai inda Allah ya so. Saboda girman alƙur'anin, ka karanta kowane harafi guda ɗaya, kowace aya, kowane mai girma ne da daraja. Mu'azu dan Anas, Allah ya ƙara mara da, hadisin Abu Dawuda wanda ya ruwaito, Ya ce hakika annabi ya ce man qara alqur'ana wa amila bima fihi albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyamati daw'uhu ahsan min daw'i shamsi fi buyutid dunya. Wanda ya karanta alqur'ani, wanda ya karanta alqur'ani ya yi aiki da abin da yake cikin alqur'anin, iyayenka ma sun samu albarkar karatun ƙur'ani da suka kai ka makarantar ƙur'ani kana karantawa, Allah zai musu ado a kansu da wani abu mai haske ya fi hasken rana a gidajen duniya. To ina kuma ga wanda yake aiki da ƙur'ani. A wani hadisi ne Imam Dailami daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mar yadda. Kafin fasara wannan sai na tuna abin sha'awa. Manzala yana zaune sai ce da dan Mas'udin, yace karanta min Qur'ani. Shi ya Rasulullahi, ai kai aka saukarwa. Sai annabi ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba. Sai fara karatu, yana karatu, yana karatu, fa kaifa idza jama'a, sai ina karatun sai hawaye na zubowa a fuskar manzo Allah. To yanzu ana karatun mutane suna wa mai karatun kabbara kamar ihu ake ma a gurin. Wai shi gani yake wai ya burge. An ja aya an je ƙarshe Allah, kuma ana kallon juna na dariya, wai malam ya burge.
Ko shi da kansa ce a kabbara ma takabir.
Ko shi da kansa ya ce wai a yi takabir, wai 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 ya yi bajinta ya burge. To me kai kenan dan uwa? Me kai? Ko addu'a za ka yi, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sun kuyi da kai, ka nuna kai ba kowa bane, Allah shi ne. Duk wanda ya daga Allah sai ya dan kufar da shi, duk wanda ya kasa kasa Allah sai ya daga shi. A yi ƙoƙari yan uwa, ba sai Ramadanu ba, ba sai Ramadanu ya kama ba, a duka karatun Ƙur'ani komai ƙanƙanta, babu ƙanƙanta ma a ciki, tunda a harafi ɗaya lada 10 irin ladan Allah. Alif lam mim gula lada a harafi guda uku irin ladan Allah. Na kabari da za ka yi hira da na kabari da ana hira, ya ce maka wane da Allah akwai addu'a da za a gaya malamai su mun addu'a in dawo duniya ne izu ɗaya na ƙur'ani in koma. Izu ɗaya yake so ya dawo duniya ko ya nafila raka'a biyu, da za a yi da ya dawo duniya wallahi ya san ya koma kabari sai ya samu kabarin fiye da jiya. Idan ma cikin daɗi yake sai ya samu kabarin daɗi akan daɗi. Saboda kar mu yi wasa yan uwa, mu bar wasa da alƙur'ani. Allah baya azabtar da zuciyar da ta kiyaye alƙur'ani. Wannan ƙur'ani kaɓaki ne na Ubangiji, ku karɓi kaɓakin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba kaɓaki, karɓi kaɓakin Allah. Wani bawan Allah Abdulhamid Hammani ya ce ya tambayi Safiyanu Sauri, mutumin da zai je yaƙi don tsaye da addinin Allah, a habu ilaika au ya qara'ul qur'ana, wanda zai tafi yaƙi don tsaye da addinin Allah da mai karatun ƙur'ani waye fi a wurinka? Sai ce kai, aini abin da zan ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyanku wanda ya karanta ƙur'ani kuma ya sanar da ƙur'ani. A inda ake tsayawa in ana karatun ƙur'ani idan ana kiran sallah, malamai da yawa suka ce tun da ƙur'anin yana gaban ka, kiran sallah in an jima za a ƙare bi kiran sallah. Idan an yi Allahu akbar faɗi har zuwa ƙarshe, ana gamawa ka fita daga zunub, Allah ya gafarta ma zunubanka ko da ya kai kumfa kogin duniya. Idan kuma da ka gama ɗin kai wa annabi salati, kace kuma Allahumma rabba hazihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe, Za ka shiga cikin ceton Annabi Muhammad. To ya za a yi, jama'a? Abdullahi dan Mas'ud al-Ansari al-Badri kuma, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi, Annabi ya faɗa, in za a yi sallah, wanda ya fi ku karatun ƙur'ani shi ya kamata ya wuce gaba ya muku sallah. To na ga wani abin bidiyo, wani babban mutum ne shi bai ma iya karatun ba, kuma ya kira malamai shan ruwa, ya miƙe ya yi karatun yadda ransa yake so, ba malamin da ya ce masa kaf, saboda ba a yi sallama ba, tunda sai an gama sallah za a yi sallama. Haka aka yi, haka yake karatu sallar, aka dinga dai kallon juna. Kaga wannan yahudanci kenan, yahudanci kenan. Ba laifi ba ne wani ya miƙe ya tada sallah shi kadai, ya yi karatun Fatiha mai kyau, ya yi sura mai kyau don mai gidan ya ji. Yaya waɗannan bayan Allah suka haɗu da wannan bawan Allah ɗan Mubarak? Dattijo ne ya alwala bai iya ba, amma ba za su iya ce masa, "Baba, baka iya alwala ba." Sai suka yi shawara, ya za mu koya wa dattijo nan alwala? So mu je, baba, yi alwala na yi, aboki na ce ba ta yi daidai ba, ni kuma ni ma na ce shi ma bai daidai ba. Sai shi, to ku yi in gani. Wannan yi addu'a, wannan yi alwala, Bin Mubarak, wannan ma yi alwala. Sai ce, "Kai yara, ko dai kun ga na yi alwala ne ban iya ba, kuka yi min dabara?" Kaga ko kiran mutane za ka yi zuwa ga Allah, kar ka far masa da bakar magana, ka bi shi. Alƙur'ani da kansa nuna maka yayi, udu ila sabila rabbika bil hikmati. Allah yana gaya Annabi, linta lahum, linta. A duba wannan aya, a duba wannan kalma ta Allah, yadda manzo Allah duk abin da aka yi masa sauƙi, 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 duk abin da aka masa sai ya zaɓi mafi sauƙi. To in dai an zo za a yi sallah, a ƙyale wanda ya iya karatu da Allah ilimanci. In mutum bai iya ba, a yi haƙuri. Kuma ina maimaita mana, tun da Allah ya riga yanzu ya haɗa mu gaba ɗaya a kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to mu yi haƙuri yan uwa, mu yi haƙuri da juna. An yi zage-zage da kaf, an yi rigingimu a masallatai da, an yi rigimar sadalu da ƙabalu, ya wuce. An yi rigimar Kadiriya Tijaniya, ya wuce. Wannan ma rigimar Izala da Dariƙa zai wuce, ya ma fara wucewa yanzu. Duk da ana sallah juna, duk da ka samu masallaci faɗa, in dai ya ce la ilaha illallah Muhammadu ba na kowa ba ne. Wa kana gama ginin masallaci ya fita daga hannunka. Wa annal masajida, sai dai kuma za a kuma suratul Tauba, wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina, to wannan kuma sai a tsaya a yi magana. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce masu karatun Ƙur'ani su ne abokan zaman Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, samari ne ko dattawa. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan. Akwai bayan Allah da yawa da suke ganin karatun Ƙur'ani ya fi kai tasbihi da tahalili, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Karanta Ƙur'ani ya fi wannan. Akwai masu ganin wannan, wallahu kuma alamu. To yan uwa, na ɗan jawo wani hankalinmu ne saboda mu yi ƙoƙari mu yawaita karatun Alƙur'ani. Saboda me? Saboda mu samu ladan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ba a cutar mai karatun Alƙur'ani, ba a cutar mai karatun Ƙur'ani. Ko almajirai da ake sawa a kama su, A hana bara. Akwai abu biyu: malamin almajiran za a samu a kyautata mar. Yadda aka je neman ƙuri'a lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, birni da ƙauye, to su ma malaman Alƙur'anin a tara su waje guda, a wayar musu da kai, sannan a sa masu hali su taimaka musu. Gwamnati ma tana bara, tana cewa ba za mu iya tafi da abu mu kaɗai ba, sai mutane sun shigo. To dai gwamnati ma ta yi bara, don mai almajiri ba zai bara ba? To sai a taimaki masu hali. Ga yaran nan, wani wandonsa ko takalminka ba za ka iya gogiya da shi ba don ƙazanta, wani tsirara ma yake yawo, wani riga ce ita ce ta bacci, ita ce ta rufa, ita ce ta yawo, ita ce ta ranar Juma'a. Ai da kunya, mai ƙur'ani yana yawo tsirara, mutane suna da riguna, babban abin kunya ne. Ko ranar Idi ko ranar Juma'a kaga almajirai sun to su 20, guda 10 kafa ba takalmi. Ina 'yan kasuwa? Ina mutanen Allah? Ina kansiloli? Ina ciyaman? Ina gwamnati? Ina masu hali? Ina manyan 'yan kasuwa? Ina tajirai? A ƙyale dan mai girmama Alkur'ani yana taka kaya da dutse da menene ya tuntube. Allah ne kawai zai masa maganin. To a kyautata musu, ai malaman lacca, sannan almajiran kuma a ba su riguna masu kyau, su ma su sa su ji daɗi, a ba su abinci mai kyau, su zauna su yi karatu, sai ran Alhamis su fito ko ran Juma'a. Muna kallo da nan bakin Kantin Kwari da kasuwar Sabon Gari da nan cikin birni da yake ɗin nan aka yaye mu, ranar Juma'a za ga an ajiye kwabbai sababbi. Wannan ɗin nan almajirai ne, ba sa fitowa sai ran Juma'a. Daga Juma'a shi kenan kuma sai wata Juma'a, sai daren makafi kuma da yawa sai daren Juma'a su kuma suke fitowa, su kuma su yi nasu bara, kuma shi kenan gobe kuma ana masallacin Juma'a. To kar a ci mutuncin almajiri, kar a kama almajiri a bi shi a guje, a kama shi a daga shi a jefa a cikin mota kamar buhu. Wallahi in ka taba wani na Allah, maraya ya maka Allah ya isa, wallahi tallahi sai ka ji ba daɗi. Kana kuskura. Man azali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya taba bawan Allah, Imam al-Bukhari ya faɗa daga hadisin Abi Huraira, duk wanda ya taba bawan Allah, to Allah ya ce da ni da shi ya fito mai faɗa. Allah yana kishin bayinsa, Allah yana kishin bayinsa. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce ƙur'ani shafi'un mushaffa'un. Ta babbar magana. Da Alƙur'ani da Ramadanu, da Alƙur'ani da Ramadanu suna ceton wanda yake karanta shi. Ƙur'ani ya ce Ubangiji baya bacci dare da rana ko ɗan lokaci kaɗan, yana ɗaukar lokaci kaza yana karanta ni, Allah ba ni ceton. Ramadani ya ce Ubangiji ga sha'awa, ga yunwa, ga kishirwa, ya ƙi cin abinci saboda haƙƙina, Allah ba ni ceton. Saboda haka Ramadani zai ceto ranar ƙiyama kamar yadda Ƙur'ani zai ceto ranar ƙiyama. Hadisin Abi Dharr Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ce ya Rasulullah, yi min wasiya. Annabi ya ce alayka bi taqwallahi, na yi maka wasiya ka ji tsoron Allah, fa innahu ra'sul amr kullihi. Tsoron Allah ta shine babban lamari. Ya Rasulullah, ƙara min. Annabi ya ce alayka bi tilawatul Qur'ani, na hore ka da karatun Qur'ani, fa innahu nurun laka fil ardi wa zukhrun laka fis sama. Ka dinga karatun Qur'ani, karatun Qur'ani haske ne gare ka, haske a nan duniya, kuma kayi wata babbar ajiya, kayi wata babbar ajiya in alƙiyama ta tsaya. Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku firgicin alƙiyama baya firgita su. A kamo mutum a ce a kai shi wuta, shi ba zai firgita ba, kuma hisabin ma Allah ba zai musu ba.
Suna kan wani tudun almuski ranar alkiyama. In masu tsoro sun tsorata, shi ba zai tsorata ba. Allah ya amince mar. Allah ka amince mana. Rajulun gari ɗaya wanda ya karanta Ƙur'ani ibtiga a wajhillah, ka karanta Ƙur'ani don girman Allah, wa amma bihi qauman, kuma kai wa mutane limanci sun yadda da kai, ba ƙaƙaba musu aka yi limancin dole sai ka yi ba, sun rasa yadda za su yi da kai, a'a, kana limancin sun yadda da kai. Wada'i ne da ila salawati ibtiga a wajhillah, da mai kiran sallah wanda yake kiran sallah don girman Allah, ba don wani ba, don girman Allah, da bawa da ya kyautata tsakaninsa da Allah da kuma shugabansa. To waɗannan ranar alƙiyama Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa su cikin waɗanda ya amince da su. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Ƙur'ani ya naɗo tabarmar annabta, sai dai ba za a ce mar annabi ba. A to abin da annabi ya zo da shi shine al'ulama warasatul anbiya, malamai ai magada annabawa ne. To saboda haka mai Ƙur'ani bai kamata ba wani ya masa ashar, kai ma karama. Haba, wannan bakin to shaidan zai iya zuwa, to an yi din sai a tuba a yi istighfari. Amma bakin da yake karanta Qur'ani ya fi ƙarfin zagi. Ka moɗar da take ɗebo ruwa a randa a sha, sai aka sa ta a cikin kwatami, ai ba ta dace ba, ai hattara. Abu na ƙarshe, ba kuma na ƙarshe ba ne, a'a. Idan banza akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Shi Abu Huraira wani bawan Allah ne mai naci. Ranar kiyama Allah yana ƙona wasu mutane guda uku saboda wasu laifuka da suka yi. Ana ganin laifukan kamar ba manya ba ne, to manya ne. Za a zo da mai yaƙi, mayaƙi wanda ya mutu a gurin yaƙi, ya mutu a gurin yaƙi, ya kashe, an kashe, ya kashe, ya aka kashe shi. Allah zai masa tambaya filin kiyama: ƙarfin da na baka da abin da na yi maka, yaya kai har kan shahada ko kuma aka kashe ka? Ce Ubangiji, na kashe biyu biyu, uku uku, na yi kaza da kaza da kaza da kaza har aka kashe ni. Allah ce, dan wa kake? Ce dan kai. Allah ce, ƙarya kake, ba dan ni kake ba. Kana yaƙi ne dan a ce maka ka iya yaƙi, kuma kai jarumi ne, kuma an gaya ma. Karɓi ladanka wajen waɗanda suka yi maka jinjina. A tafi da shi wuta. A zo da mai kyauta, mai sadaka, dama da hagu. Ashe in ya zauna so yake a gan shi, a ga ya yi haka, ya yi haka, ya yi wani ya zo ba ga abin da nake bari, ai kullum nan ka zo ga abin da nake man. To ya an gani, kai ma ta huta. Sai a zo da mai karatu, kai ma abin da aka baka na ilimi da kaza, ce Ubangiji, na karanta Qur'ani ana allil wadda kaza da ka ba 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 ba. Allah ce, ba dan ni kake ba, ƙarya kake, dan a ce maka mai karatu. To an gaya maka, kai ma tafi uwarka jahannam hawiya, ai jahannama la zulmal yawma. To yan uwa, mi hatara, ai hatara. Alqur'ani mai ceto ne, muna fata ya cece mu, kuma mu dinga karanta shi da kyakkyawan niyya. Mu bar canza murya a gaban gwamnoni ko shugaban ƙasa ko gaban ministoci. Mu bar canza murya in wani babban mutum ya zo masallaci ka sallah kuma ka fara kuka.
Kai ba mutuwa aka yi maka ba, kai ba ciwo ne ya same ka ba, kawai ka dinga kuka wai dan ya ji wai kai ɗin nan ba dama ne. Za a aiko da gero gobe ko shinkafa, ma za a aiko mata da passport, za a yi maka biza saboda ka iya kuka. Ta ka je maka dariya kake yi, amma kana kuka a Najeriya, kana kuka a Najeriya, amma ka je maka da dariya, ka danna shinkafa kaza a baki. Kar ka yi duk abin da za ka yi, ko murya ka canza. Wallahi ka shigo masallaci, Allahu akbar, kana sallah, sai ga wani ya shigo, sai ka canza murya, shikenan. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in, shikenan. Wa innahu latanzilu ko wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin ko lisan arabiyyin. Na'am.
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني
إسرائيل. Wa innahu lafi zuburul awwalina. Wannan Qur'ani samamme ne cikin littattafan annabawa, dukkanin annabawa, inna suhufi Ibrahim wa Musa, kaza kaza, dukka labarin Alqur'ani yana nan a cikinsu kuma yana tafe. Awalam yakul lahum ayatun, su kafaran Makka da suke yi wa Annabi izgili, ba ai akwai aya yadda malamai na Bani Isra'ila sun yadda. Shi Abdullahi dan Salam da kullum malaman addini suke kawo sunansa, wani bawan Allah ne, malami ne, ya san Annabi a littafi fiye da yadda ya san 'ya'yansa. Ya san Annabi. Ranar da Annabi ya tara mutane a Madina, Abdullahi dan Salam yana daga cikin wanda ya leƙa, yana ɗagi haka. Abin da ya ba da bayani, ya ce ran da na fara ganin Annabi Muhammad, na kalli fuskarsa, sai na ce, kai, wannan ba fuskar makarici ba ce, wannan fuska ba ta kama da fuskar ƙarya ba. Allahu akbar. Ya ce farkon abin da na fara ji a bakin manzo Allah, ya ku mutane, ku bayyana sallama, ku ciyar da abinci, ku yi sallah da daddare, mutane suna bacci, za ku shiga aljannar Ubangiji. Abin da Annabi fara, a fushi salam, ku yada sallama duk da kuka yanwa, salamu alaikum, salamu alaikum. Abin da na fara ji a wajen manzo Allah kenan. Bai ce a kawo mar ba, a'a, so yake daidaita mutane su tafi daidai. Allahu akbar. Na'am.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به
مؤمنين. Walau nazzalnahu, da mun saukar da wannan littafi na Alqur'ani a wajen waɗanda ba Larabawa ba, mutanen Makka su ji, da mun saukar da shi haka ya karanta, ma kanu bihi mu'minina, da ba za su yi imani ba. Ce a to mu Larabawa an zo mana da harshen da ba mu iya ba. To sai aka ba su harshen da suka iya kuma ya gagare su. Sun iya waƙoƙi, sun iya maganganu, sun iya zaurance, sun iya komai, amma larabcin Alƙur'ani ya fi ƙarfinsu. Na'am.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Kazalika salakana, wa haka nan muka shigar da shi fi qulubil mujrimina, muka shigar da Qur'ani a zukatan waɗannan shakiyan Makka. Sun ji da yawa daga cikin sun san daga Allah yake, sun san fasahar Qur'ani da balagarsa, amma ina, la yu'minuna bi, Su yi imani da Qur'ani ba hatta ya rabul azabul alim, har sai sun ga azaba wadda za su ganta kiri-kiri, ko a nan duniya ko kuma sun zo mutuwa lokacin da da na sani ba za ta yi musu amfani ba. Na'am.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Yash'urun, azabar ta zai ke masu ba zato ba tsammani. Wahum la yash'urun, ba su sani ba, kuma basirar ta riga ta toshe, an toshe kunnuwan, an yimke zuciyar. Kalla bal rana ala qulubihim. In zuciya ta riga ta yi tsatsa, ta yi datti, ba abin da yake wanki ta sai ambatan Allah. To su ba za su ambaci, sun ki ambatan Allah, saboda haka zuciyar ta riga ta dafe. Na'am.
فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Afa bi azabina yastajil bayatihim, ko azabar ta zai ke musu ba sa cikin shiri. Afa bi azabina yastajiluna, shin shiki na fe ko Hal na hal ma'awayawa, yanzu mu ba a yi mana dan jinkiri ba.
فيقولوا هل نحن نعم.
Hal na hannu munzaruna, a ba a mana dan jinkiri ba zuwa wani dan lokaci. Aina wani jinkiri za a yi musu kuma? Afa bi azabina yastajiluna, ba azaba suke cewa in annabi ne ke zo da azaba ba, zo mana da azaba mai tsani in kai mai gaskiya ne. Afaraita in matanahum sinina, Allah ya ce ba su labari, yanzu idan muka ba su jin daɗi ɗan wani lokaci, komai yawan shekaru ga mai rai akwai iya ƙididdigar ƙarshen numfashinsa. Sun maja'ahum ma kanu yu'aduna, sannan abin da ake musu alƙawarin na azaba ya zake musu, ina za su sa kansu? Na'am.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Ma agana anhum, duk abin da suke jin daɗi na duniya, sharholiya, mata, ‘ya'ya, abubuwa na a gani, gonaki da makamantan wannan, bai wadatar da su da komai ba. Duk wanda ya faɗi ya mutu, ba taba kai mutum kabari ba ce Ubangiji ga farofesa, Ubangiji ga dokta, Ubangiji ga janar, Ubangiji ga kwamishinan 'yan sanda, Ubangiji ga babban tajiri, Ubangiji ga malam wani, Ubangiji ga shehi, Ubangiji ga kaza, Ubangiji ga kaza, Ubangiji ga a'a, babu. Kawai bawan kaɗan baiwarka. Duk wannan suna na duniya, laƙani an aje shi, an tsuguna wa Allah, kuma Allah ake nema ya karɓe shi. Duk wannan sunan na duniya, na sarki, na gwamna, na shugaban ƙasa, na hakimi, na dagaci, na mai unguwa, na wakai, na malam ma. Ai ƙwarai kuwa, ai akwai wanda, akwai mai jin wa'azin da zai wa malamin obatakin zuwa aljanna, ya bar malamin a baya, saboda ya yi aiki da abin da malamin yake faɗi, shi malamin baya aiki da abin. Ana yi. Ma a gananu ma kanu yi mata una, don abin da suke jin daɗin bai musu amfani ba. Na'am.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Wa ma halakana min qaryatin, adar Ubangiji ba ya halakar da mutane sai ya aiko da mai wa'azi. Ba ya halakar da mutane haka. Ko gwamnati idan tana son ta yi adalci, sai ta ce masu babura da masu motoci, nan da rana ita yau ana so kowa ya fito da takaddun motarsa. Kaga an yi adalci. Ai ta sanarwa, ai ta sanarwa, wane ya ji ga wani, wane ya ji ga wani. Amma haka kawai ranar aka tuna hanya kaf, kila ka ajiye a gida, kaga an matsa maka. Dan sanda aka tsere a nan, to kada ya laɓe, Ya tsaya a tsakiyar hanya don in wani zai laifi, in ya gan shi ba zai laifin ba. Kada ya laɓe sai ka yi laifin ya zo ya tsaya ya ce na kama ka. A'a, ba ka yi adalci ba. Tsaya kar ya yi laifin. In ya ganka ya ga gwamnati, kuma ka yi adalci. Kuma wani abin a ɗan yi haƙuri, akwai larura. Wani abin a yi haƙuri, akwai larura. To duka waɗannan abubuwa da Allah ke cewa wa ma ahlakana min qaryatin illa laha munziruna, ba mu halaka da alƙarya sai mun aiko da mai wa'azi. Na'am.
ذكرى وما كنا ظالمين.
Zalimin zikira wanda yake zai nusar da mutane domin kallakar da mutanen ya zama an aiko mai wa'azi ya yi wa'azin amma an ƙi. Wa ma kunna zalimin, Allah ya ce ba ma zalunci. Allah ne da kansa yake cewa baya zalunci. To kai da me ka zama zalimin? Allah ne ya ce baya zalunci. To kai dan me ka zama azalimi kana cutar mutane? An nemi ka Allah ya isa. Allah kiyaye mu. Na'am.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Tadi'un waɗanda suke cewa Ƙur'ani bokanci ko waƙa da makamantan wannan, Allah ya ce a wa ma tanazzalat bihi shayatin. Wannan Ƙur'ani shedanu ya fi ƙarfin su. Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastadi'una, ba ma zai yiwu ba. Ai mai saukar da ƙur'anin jakadan Allah ne, zi quwwatin inda dhil arshi makin, matsayin ne kuma san aminu. Na'am.
إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Azabin innahum wa ma innahum an sam'i lama azuluna. Su shedanu da suke hawa sama kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salam suna hawa sama. Haihuwarsa an ɗan dakatar da su, amma haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ma an koro su. Amma suna dabara, suna hawa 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 hawa, su je suna fautoji su gaya wa bokaye da matsafa da yake abokansu ne, ce za a yi kaza bana, za a yi kaza baɗi, wanda zai zama kaza. In sun faɗa, waɗanda suka yarda da su, in sun ji sun yarda da guda ɗaya kuma su ƙara ƙarya tara ko 100 ma, shine abincinsu. To shaidanu ba sa, ƙur'ani ya fi ƙarfinsu. Wa ma yan bagi lahum, ba ma zai yiwu ba. Innahum an sam'i lama azulun, koro su ake yi. Da yawa wani lokacin kaga ga wani kamar mashi zurr haka, ai koro su ake yi, ba su isa ba su ji duk abin da mala'iku suke faɗi. To duk da haka kai da ake wa karatun ƙur'ani, sura tana so ta ƙare, ana so a ja hankalinka kai hattara, kai hattara da rayuwa, yi hattara da rayuwa. Falami
An karanta fala tad'u ma Allah ilahan akhar.
Fala ta ma Allah ilahan akhara, kar ka haɗa Allah da abokin tarayya. Ba fa yadda wasu ke cewa bautar shehunai ba, a'a, ko bautar kabari, a'a. Duk wanda ya je makabarta don ya gaida ubansa ko uwarsa ko ya gaida malaminsa, ba bauta ya je ba, ya je ne ya musu addu'a da nassin hadisin manzon Allah. Kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur walakin fazuruha ko fazurul qubur. Da na hana ku ziyarar kabari, amma yanzu ku ziyarci kabari. Yana sa zuciya ta taushi, yana sa kaza da kaza da kaza. Wannan babanka ne a kwance a nan, wannan babanka ce. Na ɗauki wata jikata ban je makabarta, na je ziyara, sai ruwan sama ya sako, sai ta rikica, baba to ai ruwa zai musu duka.
To ai yarinya ce karama. Na ce mi sauri mu to ai su ruwa zai musu duka baba. Sai na ce ai an sa musu ƙasa, an gyaggyara, ruwa ba zai musu duka ba. Sai ta ce to yaushe za su dawo gida? Sai na ce kwanan nan. To a kwanan tashi yanzu ma har ta gane ba za su dawo ba. Allahu Allah sa mu cika da imani, Allah kyauta ƙarshen mu. To fala ta da umma Allah ilahan akhara, kar ka hada Allah da abokin tarayya. Duk wanda ya je masallacin manzon Allah, an yi wannan rigima fa, an yi ta da, an yi ta da hukumomin alhazai na wasu jihohi, kaga duk Allah ya gama da su. Akwai wanda ma ya rubutu, Allah ya ji kan Halifa Ismail, Halifa Zangon Bare Bari, ba na so in faɗi mutumin, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Ya yi rubutu ya ce duk wanda ya tafi Madina da niyyar ziyara Annabi, in yi sallar ƙasar bai da sallah, domin ya yi tafiya saɓo. To a lokacin abin nasu yana zafi, abin ya yi zafi, duk muka ƙyale su. Da muka je wani taro ma a Kaduna, da ni da Sheikh Mahmud Salga rahmatullahi alaihi da Malam Umar Sani Fagge, akwai wanda za su ba da fefa, mutane biyar ne. Mu mun yadda a ziyarci manzon Allah, mu uku. Ai waɗannan da suka gama a zaune a waje ɗaya, sai suka ba da takardun, suka ce suna da uzuri, sai suka gudu. Sun nace da duk wanda ya tafi ya ziyarci Annabi ya yi bautar kabari. Yaya zan je in ziyarci masoyi ka ce na yi masa bauta? Haba ɗan uwa, kai min adalci mana. Ni za ka tambaya, bauta na je kabarin ko ziyara na je yi? Kuma in na je ziyara kabarin manzo Allah ma, me zan mar? Me zan mar wanda Allah bai masa ba? Eh? Haba ɗan uwa. Assalamu alayka ya Rasulullahi, assalamu alayka ya Habibullahi, assalamu alayka ya khataman nabiyina, assalamu alayka ya sayyidul mursalina, assalamu alayka ya qaidul gurul muhajjalina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu annaka ya Rasulullahi qad ballagta risala wa addaita al amana wa nasata al umma. Kai, gurin malamai fa muka yi karatu, kaji, ba karatun bango ba. Assalamu alaika ya Abubakar As-Siddiq, assalamu alaika ya sahibu Rasulullahi, assalamu alaika ya khalifatu Rasulullahi, assalamu alaika ya amiral mu'minin Umar bin al-Khattab, siraju ahli janna. Ko kana son sa ko kana ki, gashi ga Annabi. Kan Sayyidina Abubakar ina kusa da kafafuwan manzo Allah, kan Sayyidina Umar ina kusa da kafafuwan Sayyidina Abubakar a Madina, ko ka ki ko kaso. Kai kuma a ina za a binne ka ba mu sani ba, domin nan gurin aljanna ce, kuma ɗakin wadda kake zagi ne, ɗakin kuma wadda mu muke yabo ce, radiyallahu ta'ala anha, Aisha ummul muminina, uwar muminai. Dan halala ta kan Allah ya saka zo gobe. Ummul muminina, a ɗakinta aka binne Annabi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙirjinta ya rasu, amma kana zaginta. To ba da ita kake ba, da mijin kake. Ƙarya kake, mijin kake so ka zaga. Mutum ne ya je gidanka ya sallama, ina lafiya lafiya, ah, wane wannan kake aure? Ai iska ce wannan, ya kake zo da iska? To waye dan iska? To yanzu Allah zai yadda Annabi ya zauna da ƙazanta? Duk matsayin da nasa gurin Allah, Allah ya yadda Annabi ya zauna da ƙazanta a ɗakinsa, ta kuma rungume shi yana ciwon ajali, hatta goga masa aswaki, yawun bakinta ya game da yawun bakin manzon Allah, kuma tana jin abin da Annabi yake faɗa kafin Allah ya karɓi ransa, ila rafiqil a'la ya rabbil alamina. Ita ce ta ba da bayanin. Kai kana ina? Kana ina? In ban da tsiya da wasali ƙasa, wani ne ma zai saurare ka? Haba ɗan uwa, To wannan wanda duk ya je wajen manzon Allah, yadda akwai mala'ika akan kabarin manzon Allah, ya san dukkanin halittar duniya mai imani da manzon Allah. Da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wannan mala'ikan sai ya gaya wa annabi ce ya Rasulullahi, wane dan wane yana maka salati. Annabi ya ce ni ma a isar masa ina gaishe shi. Wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, MTN ta yi magana, Etisalat ta yi magana, Oba Oba ta yi magana, wace ce ɗayar, Glo ta yi magana, ya sunan ɗayar, ta Airtel ta kamo min zancen, kamo min ko idan ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗayan ku da zai min salati Allah sai ya dawo min da raina, ni ma in mayar mar. Wallahi ka kiyaye zagi, ba sai na Abubakar ba ko Abubakar ɗin angoku nan wani ya taso daga Lagos a ƙasa da aka zaɓi Janar Buhari, a ƙafa ya taho don ƙauna, a ƙafa ya taho. Duk inda ya tsaya mutanen ƙauye su bashi lemo, wani a bashi nama, a yi masa rakiya, yara su raka shi da zuwa bayan gari, can mutan gari su tare shi, sai da ya zo Abuja saboda ƙaunar Janar Buhari. In tashi daga nan in tafi Madina, ka ce wai sai dai in je masallaci? Masallacin waye ba masallacin daraja? Ba ga masallaci a nan yan bahir ba, in ka shiga kai sallah raka'a biyu za ka samu lada 1000. A kai ku rabu da su kaji. Fala tad'u ma Allah ilahan akhara, kar ka hada Allah da abokin tarayya. Ko fa da sarki da ake zuwa, ƙarya suke ma duk masu wannan karatun. Muna ganin su a fada sarki, in sun je a ce ladabi ladab, duk sai tsuguna. Haɓa dogari ya matsawa sarkin za ka je kafin nan a zauna a nan, a zauna a nan, a to a lankwashe kafa. Allah ko ina gaya maka wani sai ka ji mutum ya shiru. A hau duk ƙarya suke. In sun je neman aure ma sun fi kowa iya ladabi. Da sun je neman aure sun fi kowa iya ladabi. Waya ce su mutanen kirki ne. Mai sauri mu karasa surar nan.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, to wannan kuma tana buƙatar bayani. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Ba daji muke kwana ba, a gari muke kwana. Istighfari 10. Malam Kadiri ne a bayana? Shi ne? To. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa Allah 10. Allah ka gyara, Allah ka gyara mana zunubanmu, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka yafe mana laifukanmu, Allah ka gafarta mana. La ilaha illallah 10. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 7. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu da ƴan uwan mu gaba ɗaya, Allah ya kare mu dan albarka Annabi, Allah ya mana maganin abin da suke damun mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 7. Akwai bayin Allah da suka yi kuma wannan makaranta gida da waje, suna roƙon addu'a. Karanta musu Fatiha, Allah ka biya. In tsari ne, Allah ka kiyaye. In iyaye ne suka rasu, Allah ya gafarta musu. In buƙata ce, Allah ka biya mana dan albarka Annabi. Fatiha. Ba mana. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك صراط الذين أنعمت عليهم. Ni ma ina roƙon Fatiha, kuma kai ma ka sa taka buƙata, Allah ka biya mana dan albarka Annabi Muhammad. Fatiha.
Wannan makaranta tana roƙon Fatiha. Muna da buri akan wannan guri, Allah kai mana, Allah ka amsa mana dan albarka Annabi Muhammadu. Wannan wa'anzir ashira ta karakar mun abin da yasa na sai gobe nake son fasara, ina so in shigo da matsayin da Allah ya ba a ainihin shugaban ɗariƙar Tijaniya na Najeriya gaba ɗaya, Sarki Muhammadu Sanusi. Na son shigo da shi, ya rahama ce, wata babbar rahama ce Allah ya mana, domin shi Khalifa Tijaniya na Najeriya, Malam Muhammad Sunusi, Khalifa Tijaniya, Allah ya masa wata baiwa. A cikin baiwa Allah da gobe za a ɗan ji ta komai kankanta. Kuma yau ne mahaifiyar Aminu Ado Bayero, Sarkin Kano, da mai martaba Sarkin Bichi, mahaifiyarsu suka shekara guda da rasuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya ji kan Sarki Ado don albarka Annabi Muhammadu. Allah ya ji kan Dan Masanin Kano, Allah ya ji kan Wazirin Kano, Allah ya ji kan Tijjani Hashim, Allah ya gafarta musu don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Akwai mahaifiyar mai Alfurkan, Dr. Bashir, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta wa iyayenmu da 'yan uwa da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Kowa ya sa mahaifiyarsa da mahaifinsa da 'ya'yansa da suka rasu a cikin wannan Fatiha, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai mai hasa a supermarket, shi ke sawa ana sa karatun nan da ƙarfe 9 na dare a ARTV. Akwai Alhaji Baba Manu, Sarkin Yamman Gombe, iyalansa marigayi suna sawa a Gombe. Akwai Alhaji Dahiru Mangal, shugaban Max Iya, ana sawa a Katsina, ana kama ta ma a nan. Allah ya sa, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan da yawa na hana mutane da yawa an zo an same ni, wane ya ce za a sa karatun kan ce ban san shi bai zo ya same ni ya gaya min. Amma haka kawai wani zo ya ce mu an ce a sa karatun kan ce a ba na talla da karatuna. Shi wanda zai sa ɗin ya zo ya ba karatuna girma. Malam, ina so a sa karatunka, amma ba talla magi ba za a yi min da karatuna ba. Ana gama a yi talla magi da karatun da ƙur'anin a haba. Ai ya kamata kun ji labarin ƙur'ani da ya ɗazu, girmama shi ake yi, a girmama shi. Allah ya sa ƙur'ani cece mu, wanda ake wa gafara a diraren nan, Allah ya sa muna ciki, Allah ka yafe mana. Kuma akwai da yawa yanzu masu neman ƙuri'a suna ta yawo ba idan nan birnin Kano, yau wannan ya zo, gobe wancan ya zo, jibi wancan ya zo. To mi hattara, hattara da za mu yi kaji gobe. Malam Kadiri, ai mana addu'a.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Jama'a, Allah ya amsa mana abinda aka roƙa, Allah ya amsa. Wanda ba roƙa ba, Allah ya cika mana. Ma'aikin Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallama, kullum akwai mai shela na mala'ika a dararen azumi yana cewa: "Ya bagi alkhairi aqbil, ya kai mai neman alheri taho, ga lokacin da ake rabansa." To Allah ya sa muna cikin wanda za mu rabauta samun alhairan Ubangiji a wayannan lokuta masu albarka. Malamin Allah ya ƙara masa lafiya, wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, waɗanda suke raya wayannan gurare suka rarrasu Allah ya ji kansu, da waɗanda muka tuna da waɗanda muka manta, da waɗanda ma suke nesa da mu suna can tare da mu da soyayya, Allah ya haɗar da mu da su a cikin ladan. Akwai wani bawan Allah lazumin makarantar nan, Alhaji Ado Mai Kusa, Alhaji Ado Mai Kusa da abokansa, Allah ya ji kansu ya yi musu rahama. Ga Alhaji Mai Kuɗi can ma ina kallon shi gogayya, ni ma da yake dan makarantar ne. Saboda haka Allah ya sanya mana albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya duba baya saboda Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya zartar da wannan haske ta tafiya ba tare da yankewa ba ila yawmil qiyama. Allah kuma ya cika muradan mu baki ɗaya.
Allah ya ƙara mana himma, ya cire mana hazin shaidani. Kuma yan uwa, in dai mutum zai ringa kawo jikinsa inuwar bayin Allah managarta, to ana fata inda suka shiga shi ma a bar shi shiga. Wannan kuma wata magana ce. Yawwa, wanda ya ja da baya shi kenan sai a yi kalaci da shi. Amma an ka biyo wani babba kan makale masa, to in Allah yadda ya wuce sai ku wuce tare. To Allah ya sa mu wuce baki ɗaya, Allah ya sa mu wuce baki ɗaya, Allah kuma ya mana gafara. Yan kasuwa Allah ya taimaka, masu aikin gwamnati Allah ya taimaka, masu sana'o'i Allah ya taimaka, yaranmu Allah ya musu albarka, kuma Allah ya kiyaye mu haɗarin rayuwa, Allah ya sa mu gama lafiya. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا إلينا شقيا ولا محروما. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To malam zai cika mana insha Allah akan kula.
Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya ba mu alkhairi. Malam kaji yau eh.